Kasuwar 'yan canji a jihar Kano Wapa ta rage lokacin gudanar da hada-hadarta na canjin kuɗaɗe, wanda kuma ta musanta batun bincike da hukumar EFCC da kuma hukumar tsaron farin kaya ta DSS take yi a kasuwar. Wannan yana zuwa bayan kasuwar 'yan canji ta babban birnin tarayyar Abuja ta ayyana rufe kasuwar baki ɗaya har sai abin da hali ya yi. A wannan rana ta Alhamis 1 ga watan 2 na shekarar 2024, shugabancin kasuwar 'yan canji da ke Wapa a jihar Kano ta ayyana takaita hada-hadarta da take gudanarwa na canjin kuɗaɗe a kullum, wanda ta bayyana dalilin yin hakan na ƙoƙarin ganin daƙile hauhawar da farashin dala yake ci gaba da yi. Shugaban wannan kasuwa na 'yan canji a jihar Kano, Salisu Salisu, shine ya tabbatar da wannan takaita lokaci da suka yi, wanda ya bayyana cewar sun ɗauki wannan mataki dai biyo bayan irin halin da masana'antar tasu take ciki a daidai wannan gabar na tashin goron zabi da farashin dala yake ci gaba da ƙara yi.
Kano da Abuja akwai bambanci yadda ake gudanar da kasuwanci. Kaga mu Kano ba wai dala kawai ake saidawa ba. Muna da customers wanda suke zuwa daga ƙasashe makota na Afirka, wanda kuma kaga kuɗin su ba dala ba ce. Suna zuwa canza kuɗin su kusan kullum su shigo kasuwanni na Kano, kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kwari, kasuwar Singa, kasuwar Dawanau, su gudanar da kasuwancin su. To idan muka kulle kasuwa, su waɗannan al'umma da ba dala ke kawowa ba, a ina za su je su sai da kuɗin su shiga su kasuwanci? To amma duba da wannan, tunda dai ana kasuwancin dala, sai muka rage awoyin da ake cin kasuwa, ya kasance an buɗe kasuwa daga wajen 12 zuwa bayan la'asar. Wannan bincike, mu dai gaskiya wannan hukumomin da ka kira ba waɗanda suka kirawo suka ce mana ana bincike ko ana tuhumar mu domin daga farashin dala akan naira. Ba mu samu wannan kiraye kirayen ba dai kusa gaskiya. Eh, mun samu labari kamar yadda na gaya ma a Abuja, amma mu nan Kano ba a kai ga wannan ba. To kaga kila mu ba ma ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo wannan barazana.
Shugaban kasuwar 'yan canji kenan a jihar Kano, Sani Salisu, cikin jawabansa, inda kamar yadda kuka ji ya bayyana cewar batun bincike da hukumar EFCC aka bayyana cewar tana yi a kasuwar, da kuma bincike da hukumar tsaron farin kaya ta DSS take yi, sam a matsayinsu na shugabanni ba su san da wannan batu ba. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da shugabancin kasuwar 'yan canji da ke babban birnin tarayyar Abuja ta ayyana wannan rana ta Alhamis a matsayin ranar da za ta rufe kasuwar har sai baba ta gani, biyo bayan tashin da farashin dala yake ci gaba da ƙara yi. Inda kuma shugabancin kasuwar na Abuja ya alakanta tashin farashin dalar da hada-hadar kasuwancin kuɗaɗe na kafar yanar gizo-gizo, wato intanet, crypto kenan. Zuwa yanzu dai tashin goron zabi da dala take yi a faɗin Najeriya na ci gaba da ƙara haifar da tashin farashin kayayyakin amfanin yau da kullum, kamar yadda al'umma suka tabbatar da hakan. Sunana Fahad Kabir Maitata.